أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan zama da zan yi, wato bayani ne da kuma nasiha zuwa ga malaman Wahabiya bisa ga irin ruɗu da suka sa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ciki, da sunan ilimi, da sunan koyar da addini, wanda waɗannan malaman nasu sun kasu kashi biyu. Wasu malaman ne ba laifi sama-sama, wasu kuma jahilai ne aka yi musu rawanin malinta, amma waɗanda suke da'awan malinta a cikinsu sun ƙi su bayyana wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗarin waɗannan jahilan da suke cikinsu. Sai dai su fito su yi harbin daji, su nemi su jefi wasu da wannan illan, alhalin illan tana cikinsu. Babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe mu a wannan ƙasan da yanzu cewan duk wani wanda yake son ya zamana ya samu shuhura ko a san shi, to hanyar da yake ganin zai bi a san shi shine ya faɗa wa hanyar ilimin addini, magana da sunan addini. Kullum man habba wa dabba ya taso zai yi magana da sunan addini. Kuma wannan illan an fi samunta a cikin su maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Wahabiyawa, ta yadda zai zamana kullum zaka dinga ganin hamasar addini tana ɗiban su, suna jahili da wanda ya kamata a ce ya je ya zauna a zaure ana koya masa ahalari, amma saboda ƙin Allah da ƙin gaskiya irin na Wahabiya sai su ɗauki mimbari su bashi da sunan shi zai zo ya koyar da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka gane ƙarshen zamani ya zo, lalacewan zamani ya zo. Iza usnida a shay'u ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. In an jingina wani abu kawai zuwa ga wanda ba ahalin abun ba, to kawai a jira tashin alkiyama. Wanda ya yi karin maganan nan ya ce, "Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib", yayi gaskiya. Duk wanda ya buɗi baki zai yi magana a fannin da ba nasa ba, field ɗin da ba nasa ba, to wallahi zai zo da abubuwan ban mamaki. Da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu malaman Wahabiya, idan mun ga suna wani maganar, dariya muke yi. Ya ishe mu abun kunya yau a Najeriya, ka kalli irin, tare da dukkan abin nan, irin Kabiru Gombe, a cewa Kabiru Gombe malami, wanda ya ishe mu abun kunya a Najeriya. Ire-irensu suna nan da yawa wanda da jahilci da taka mutuncin na sama suka yi sama, shikenan kuma 'yan bokonmu da yake ba karatu suka yi ba, shikenan kuma suka bi su ɗu an samu malamai. Wannan ya ishe mu abin kunya. To amma a wannan gajeren zaman ina son zan buɗe zamana da wani muhimmin abu, wanda idan na buɗe muhimmin wannan maganan, to a kanta zan gina abin da nake so na yi. Zan buɗe wannan zaman nawa da maganan Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ya yi wata nasiha, nasiha ce mai kyau, lau'uri da biha wajhullah, da an nufi zatin Allah da ita, nasiha ce mai kyau. Da kuma ya zama na abin da yake faɗa ɗin nan babu shi a jikinsa, to da wannan abu ne mai kyau. To amma abu ne yana cikin gidanka, ka fito kana wannan nasihan, dawa kake yi kenan? Da kanka kake yi? Za mu gwada maka gashi a cikinka. Abu na biyu, bayan na gina magana ta a kai, zan kuma nufi nasihata zuwa ga shugaban Hizba, Malam Aminu Daurawa. Aikin Hizba bai taƙaita kawai a je a kamo waɗanda suke baɗala a cikin gari ko suke ɓata tarbiyya ba, a ce a kamo su a koya musu tarbiyya. Aikin Hizba, in dai Hizba da gaske addini take wa aiki, ya shafi hatta waɗanda suke hawa kan mimbari bayan an san ba malamai ba ne. Mutumin da bai iya bambance fa'ili da maf'uli, bai iya bambance mubtada da khabar, bai iya bambance komai, ya hau kan mimbari ya kafirta Allah akan mimbari, ya ja aya ba daidai ba, ya ja hadisi ya bata, Hizba ta zara mai ido, ba ta yi aikinta ba.
Har ma ya zama na shugaban hizban yana iya tura wannan wanda yake gaurakin da bai iya jan aya daidai, a tura shi a ce a je wani masallaci ka wakilce muka je kai huɗu ba. An ci amanan al'umman annabi. Wannan ita ce alhaqiqatul murra, gaskiya mai ɗaci. Ba sa son su ji an faɗa, ba kwa son ku ga ana wayar da kan mutane akan haka, amma dole za a faɗa, domin wannan shine gaskiyan kawai, ba wani gaskiya in ba wannan ba wallahi. Wannan shine gaskiya, abin da zai tabbatar da abin da muke faɗa gashi yanzu. Bari yan uwa in sa muku ku ji nasihan da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, sannan kuma sai in biyo baya sai mu gina abin da za mu faɗa akan nasihansa insha Allah. A saurare mu.
Malanta a ƙasa tana neman abun wasa. Musamman bayan shigowar wannan kafofin sadarwa ɗin na social media, to sai aka mai da malintar ba wai arha ba. In ka ce arha, to abun ma watakila an ba shi kima. Aka mai da malinta ta zama banza. Kawai mutum ya yi bushi iska ya ga dama zai naɗa kansa malami, kuma ya fito ya yi ta maganganu akan abin da ya shafi addinin Allah, abin da ya shafi makomar mutane, abin da ya shafi halal da haram. Daga dama ya halatta, daga dama ya haramta. Mutum ne za ka gan shi ko ayar Ƙur'ani ba zai iya karanta maka ita daidai ba, ba zai iya jan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai ba, bai san wasu hukunce-hukunce na shari'a ba, amma kuma ya kafa kanshi matsayin mai ba da fatawa. Zai halatta in ya ga dama, zai haramta in ya ga dama, kuma zai shiga rigingimu iri-iri, zai faɗi maganganun da ya ga dama, zai cika baki, ya yi ainihin alfahari, ya yi fariya, ya ci mutunci, ya abin da ya ga dama, kuma a matsayin malami. Sannan aka mai da malintar kamar wasan kwaikwayo, ta koma kawai harka ce ta barkwanci. Wasu ɗauka malintar kawai shine abin da za a yi a ba mutane dariya, abin da za a yi kawai a nishaɗantar da masu sauraro. Ba a tunanin a isar da wani saƙo na Ubangiji subhanahu wata'ala ko wata magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko bayanin wasu hukunce-hukunce na ilimi. Babu shakka wannan ya jefa mutane da dama cikin ruɗani, har ma wasu suna kasa su tantance tsakanin malantar ta gaskiya da wacce take ta boge. Sai ka ga mutum ana wasa da hankalinsa, yau a faɗa masa, yau ya ji wannan magana, gobe ya ji akasinta. To a gaskiya wannan abu ne da yake bakantawa dukkan wani ɗalibin ilimi na gaske, na haƙiƙa, yake bakanta masa rai. Babu.
To yan uwa, jawabin minti 8 ne, amma ko iya nan muka bashi yayi. Wannan maganan da an nufi Allah da ita magana ce mai kyau, magana ce wacce take babu shakka halin da muka tsinci kanmu kenan a irin ƙasar nan. Kuma abin da ya faɗa shine wato yana gwada maka umuk, matuƙar zurfin jahilci da mutanenmu suke ciki. Matuƙar a irin ƙasar nan za a iya kallon Dr. Jaki a kalle shi a mazaunin malami. Domin yanzu abin da dakta ya faɗa, ya faɗi cewa za ka ga mutum ne bai iya jan ƙur'ani daidai, bai iya jan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daidai, bai iya karanta larabci daidai. Yana ɗaya daga cikin abin da yake damun wahabiya so da yawa, in an fito an musu gyara sai su ce Ana maganan gyaran aƙida, wa yake maganan gyaran larabci? Ana maganan gyaran aƙida, yake maganan gyaran larabci? In tabihi ya rajul. A yawanci jahilin da kaji yana faɗan haka, abin a tausaya masa ne. Ibnu Taymiyya cikin Iktidau Siratul Mustaqim, faɗan abin da yayi akan larabci cewa yayi larabci addini ne. Ibnu Taymiyya abin da ya kira wannan abin kenan. Yace saboda abin da ya zamo ba a fahimtan wajibi sai da shi, fahimtarsa ya zama wajibi. Ibnu Taymiyya abin da ya faɗa akai kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo, da ya aiko annabi da addinin nan, ya turo annabi balarabi. Ba a Chinese aka saukar da annabi ba, a Jaziratul Arab manzo Allah ya zo. Da Allah ya tashi saukar da sakonsa, ya saukar da shi da larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da shi balarabi. Idan kana koyarwa da yaren Chinese ka bata, is okay. Kana koyarwa da turanci ka bata turanci, is okay. Amma kana koyar da abin da annabi ya zo da shi, annabi balarabi, yarensa balarabi, idan ka ɓata, ɓatawa na rashin iyawa, wajibi ne a dakatar da kai, a nuna maka baka kai ba tukunna. Har yanzu abin da mutane suka kasa ganewa kenan, musamman jahilan cikin wahabiya. Wannan illar tana cin ku. Ba cewa ake mutum bai subutan baki yayi kuskure ba, amma idan subutan baki na kuskure ne wanda ya san daidai, hausan kama kana iya batawa, wannan babu laifi. Malamin ka zai iya batawa, zai iya kuskuren ya bata, malami na zai iya kuskure ya bata, amma sun san daidai din, inda zaka tambaye su, wannan ba illa ba ne. Amma illan wanda zai bata bai san ya bata ba kuma ya dage akan haka, ya ƙi je yi karatu, anan illan take. Wannan shine maganan da ake yi. Zan iya batawa, zaka iya batawa, wannan shine maganan da ake yi. Mutum ya ja aya alkur'ani misali, bakinsa ya subuce ya bata tare da ya san daidai, wannan ma abu ne ma'azur. Duka muna da rakodin da akwai dan uwa a nan, ɗaya ne daga cikin ɗalibanmu, karatu ya kawo na ƙur'ani, tilawa na Jafar Mahmud Adam, guri uku yana ɓatawa. Na ce masa wannan ai ba abin nan bane, saboda mai alal aƙallin za ka yi masa adalci, ka san wannan sabutan baki ne. Ƙur'ani yana da wannan mu'jizan, ya iya. Daga kaji ka san ɓatawa ne na subutan baki, ba ɓatawa bane na jahilci. Wannan laba'as, laba'as akan irin wannan. Amma maganar da ake yi yanzu, yan uwa, zan danna muku wannan yaran, duk da waɗannan irin ƙananan yara, jismul bighali wa ahlamul asafiri, jikin alfadari amma hankalin tsuntsaye. Ba so muke mu dinga magana akan irin su ba, saboda ba su kai mu yi magana akan su ba. Maganar da muka yi a da a baya ma da mun musu kyakkyawan zato, sai muka zo muka gane na farko kawai yawan tumbi ne, aukin tumbi da yawan kawai girman jiki da faɗin ƙirji, amma kwakwalwan na tsuntsaye ne, dabba ne, bai yi karatu ba, bai san me yake yi ba. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada maka abin da taɓa bayinsa hatsari ne, sai ya faɗa irin tarkon da Dr. Jaki ya faɗa. Dr. Jaki a garin nan ya zo ya yi magana, garin zai ci mutuncin Shehu Tijjani, zai ci mutuncin Shehu Ibrahim, zai ci mutuncin Shehu Dan Fodiyo, zai ci mutuncin Sidi Abdulkadir, sai ya zargo annabi a ciki, sai ya haɗa tare da annabi. Allah sai ya riƙe shi, ya jawo masa duk bala'in da yake ciki. To shi ma gashi wannan garin kafirta mutane, an maka gyara, an ce maka baka iya karatu ba, larabci baka iya ja ba, baka yi kaza ba, maimakon ka je ka yi karatu, ya zo wai shi yana son ya huce, zai kafirta bayin Allah. Garin kafirta bayin Allah sai ya kafirta Allah gaba ɗaya. Ba kan wani nake magana ba, kan wannan yaron daƙiƙi mai gemu a makogaro. Duk da wannan karatun ba dan shi nake yi ba, ina nasiha ne wa malamansu da suke ba su mimbari, sannan ku yaudari al'umman annabi, ku fito kun watsa musu jahilai a cikinsu, suna koya musu jahilci. Mimbarin ku ya zamanto gurin banda hiran mata, daga mai hiran mata sai mai hiran zagin wannan, sai mai hiran a ci mutuncin wannan, sai mai hiran a kafirta wannan. Baku da wani abu wabiya makiya annabi, baku da wani abu a mimbarin ku, he hiran mata, sai kafirta wannan, sai bid'antar da wannan. Shikenan abin da za ku yi wa al'umma annabi. Sai sa Allah ya jarrabe su. Yan uwa, ku lura da bala'i tsakanin su yanzu. Suna batun cewa a su sunna suke, su sunna. An rasa waye ke kan sunna a yanzu, an rasa waye ke kan sunna. A'a, izalawan ne take kan sunna, izalatu yar bidi'a, izalatu ne sunna, izalawan yar bidi'a, yan salafiya ne yan bidi'a, tunda su ba su yadda da izala ba. Tun daga yaran su Allah ya fito da ƙananan yara a cikin su kafirta bayin Allah da suka yi ta yi shekaru da dama. Yau ga 'ya'yan da suka haifa a aƙida a cikin cikin su suna kafirta su. Ba su yadda suna kan sunna ba, ba su yadda izala sunna ba ne. A tambayi su Dr. Jaki a sha labari, ya ce ba abin da ya haɗa izala da sunna, kuma daga cikin izalan ya fito.
Da haka yau zaka ga kowane sakarai daga cikin su, wawa wanda bai yi karatu ba, bai san me yake ba, zai fito ya kalli wani malamin cikin su babba ya ce malam yayi biɗa, ba akan sunna yake ba. In wannan ya kalli wani daga cikin su ya ce imamu ahli sunna, wani sai ya kalle shi ya ce imamu ahlul biɗa. A yau a tsakanin su an rasa sunnan, waye yake kan sunnan? Izalawan ne sunnan, ko izalatu ne sunnan, ko salafiya ne sunnan, ko kuma saruriya ne yan sunnan, ko madakhila ne yan sunnan? Su kansu sun ruɗe. Na ƙasa ya zagi na saman su, na sama ya ƙi jin tausayin na ƙasa. Halin da kuka tsinci kanku kenan a ciki. Dole Dr. Sani ka yi wannan maganan, ka ce ilimi ya zama abun wasa a tsakani. Amma ga shaida, bari ka ga ta yanda ilimin ya fara zama. In an yi batun larabci kukan ce kaza ko? To ga Qur'ani, wanda ya kafirta Allah me matsayinsa? In dai zai iya zuwa ya kafirta Allah akan mimbari, kuma ku ci gaba da barinsa a mimbari. Shugaban Hizba Malam Aminu Daurawa, ga yaron da kake tura shi masallatai yana kafirta Allah akan mimbari. Me Hizba ta yi? Me Hizba ta yi? Gashi, gashi, a saurara yan uwa, gashi, gashi nan.
Wa idza kana Allah ta'ala qad qala laqad kafara Allahu alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, fa kayfa biman qala inna Allaha huwa al-kufr. Wa idza kana Allah ta'ala qad qala laqad kafara Allahu alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, fa kayfa biman qala inna Allaha huwa al-kufr.
To yan uwa, kun ji, kun ji. Wa iza kana Allah ta'ala qad qala laqad kafara Allah, haka ya ce fa, laqad kafara Allah, laqad kafara allazina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Wadanda suka ce Almasihu dan Maryamu shine Allah sun kafirta. Shi kuma sai ya ce laqad kafara Allah, Allah ya kafirta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan shi aka sa akan mimbari a gurin, kuma yana ƙoƙarin ya kafirta wasu. Wa ya jawo musulmai a Najeriya wannan illan? Makiya Annabi Wahabiyya su suka jawo wa musulunci irin wannan illan. Tafaddal, gashi halin da musulmai suka tsinci kansu. Ya tara kuma mutane a gaba, sunan yana koya musu addini. Ku wahabiyan kuna gani, Hizba kuna kallo a garin Kanan da kuke cewa kuna aikin Hizba, iya aikin ku a hotel ya kare. Ga wani yana kafirta Allah akan mimbari, ga wani yana kafirta Allah akan mimbari. Ina za mu sa kanmu, jama'ar Annabi? Ina za mu sa kanmu? Wannan kun ji ko? To bari ku ji. Ka bar batun wai batun fa'ili da maf'uli, wannan kan wajen kisra ya dambara mai fataha, gurin fataha ya dankara mai rufu'a, haka karatun yake, haka karatun yake. Yaro ne da ba abokin maganan mu ba ne, bai kai mu ba ma mu daina magana a kansa, amma wannan ana nuna wa duniya ku malaman su ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Amana Allah ya ba ku al'umman manzon Allah. Ya zama na irin waɗannan kuke turowa suna hawa kan mimbari da sunan suna wa'azi. Ina tsoron Allah yake a cikin wannan lamarin? An samu mutane, an mai da mutane, kun mai da mutane jahilai, kun ɗauko wasu wawaye kun ba su mimbari. Dallu wa adallu, sun bata sun batar. Gashi garin yaya an ji ana kafirta Allah. Kuma wannan ba shi ba ne. Na shi sha ganin kuskurensa, amma ni ba na son na yi magana, ba kuma dan shi nake maganan ba. Ku malaman su ku ji tsoron Allah. Alal aƙalli na ga wani dan uwa da ya bashi shawara, in ya dage so yake ja sallah ya yi wa mutane bayani, ya bar yin huɗu ba da larabci, ya zauna a gefe, wanda ya iya larabci ya hau ya karanta abin da zai karanta, shi ya tashi ya fassara da Hausa ya ja mutane sallah. Ba shi kenan ba? Ba shi kenan ba? Wannan fa shine abin da yake faruwa yan uwa. Bari ku ga, bari ku ga, bari ku ga.
Lamma tahurat tazawwajuha, sai annabi ya aure ta. Wa tazawwajuha ko sai annabi ya aure ta. Wa ja'ala itqa lamma tahurat tazawwajuha, sai annabi ya aure ta. Wa tazawwajuha ko sai annabi ya aure ta. Wa ja'ala itqa.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lamma dahurat tazawwajuha.
Tazawwajuha me kenan? Lamma tawrat tazawwajaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana tazawwajuha, har ya ƙara dawowa tazawwajuha ko? To fa wannan irin su ne, wannan su ne. Ta yaya za a yi mutane ba za a ci amanan su ba? Kuma wannan za ga ya fito yana ɗaga jijiyan wuya, gwamnati yi kaza, gwamnati malamai ka to ya zagi manyan malamai, bai iya karatun ba, bai iya jan baki daidai ba, bai iya jan qur'ani daidai ba. Yanzu kun ga ya ja aya ya bata, ya ja hadisi ya bata. Bar ku ji, bar ku ji, bar ku ji.
وقال تعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم إناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إذا تدبرنا هذه الآيات وجدنا أن وقال تعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم إناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إذا تدبرنا هذه الآيات وجدنا أن
To yan uwa, wannan aya ce fa. Ku duba yadda ake karanta Alqur'ani, ku duba yadda ake karanta Alqur'ani, yadda mutanen nan suka ci amanan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suka ci amanan al'umman annabi. Haka yanzu wannan zaka ce kuskure ne ko rashin iyawa? Ukhriju ala lutin innahum inasun, inasun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wallahi akan al'umman manzan Allah. Wannan abin da kuke cin amana ne, tare da cewa mutane sun gane ku yanzu mayaudara ne ku, maha'inta, mayaudara ne, maha'inta. Bari ku ji, bari ku ji yan uwa da Allah, wani abin takaici, bari ku ji.
أما نخاف إن تناسينا. أيها الناس الطيبون، قد شممنا رائحة الكارهة لما تحاول فعله الحكومات النيجيرية من التوقيع على عقد يبيح للرجل أن ينكح الرجل وللمرأة أن تنكح الأخت، أن تنكح أختها المرأة، ويباح للإنسان أن يغير جنسه من رجل إلى امرأة ومن امرأة إلى رجل. فبئس هذه المآقت وسهكا لهذا الأمل. تعالوا بنا أيها الإخوة الكرام لنغوص في آيات القرآنية والأحاديث النبوية لنرى ونسمع شناعة هذه الفاحشة. فقد جعل الله لنا في الأخبار السابقين مدكرا وفي قصصهم موعظة ومعتبرا. وإن من أعظم الأخبار وأكثرها ذكرا في كتاب الله تعالى خبر قوم لوط عليه السلام الذين استحلوا من الفواحش أخبثها ومن الشهوات محرمة أخصها وأنجسها وأنجسها وأنجسها. إن الله تعالى خلق الزوجين الذكر والأنثى وركب في الطبائع كل منهما.
To Allah mun tuba, Allah, Allah mun tuba. Daka yana da kyau mu rufe da Rijiyar Lemo mu ƙara jinsa.
Ƙasar nan tana nema ta zama abun wasa.
La hawla wala quwwata illa
Musamman bayan shigowar wannan kafofin social media, sai aka mai da Malintar ba wai arha ba. In ka ce arha, to abun ma watakila an ba shi kima. Aka mai da malinta ta zama banza. Kawai mutum ya yi bushi iska ya ga dama, zai naɗa kansa malami, kuma ya fito ya yi ta maganganu akan abin da ya shafi addinin Allah, abin da ya shafi makomar mutane, abin da ya shafi halal da haram. Ya ga dama ya halatta, ya ga dama ya haramta. Mutum ne za ka gan shi ko ayar Ƙur'ani ba zai iya karanta maka ita daidai ba, ba zai iya jan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai ba, bai san wasu hukunce-hukunce na shari'a ba, amma kuma ya kafa kanshi matsayin mai ba da fatawa. Zai halatta in ya ga dama, zai haramta in ya ga dama, kuma zai shiga rigingimu iri-iri, zai faɗi maganganun da ya ga dama, zai cika baki, ya yi ainihin alfahari, ya yi fariya.
To, wannan maganan dai ta malam yanzu an gama sauƙinta. Kuma idan Allah aka nufa, to waɗannan yaran naku ɗayan biyu, imma ku sauke su daga kan wannan jahilcin da suke koya wa al'umman Annabi, ku kawo waɗanda za su iya, imma ku watsar da su kenan, imma kuma hanya ta biyu ku jawo su jiki ku koya musu karatu. Bayan da za a yi ku je ku ɗebo ƙananan yara irin waɗannan su zo suna yi wa mutane kwaɓa akan mimbari irin wannan. Yaro ya je ya sako ciki kaman zai aihu da manya-manyan mazaunai, yana zara ido yana kafirta al'umman Annabi. Bai iya jan aya daidai, bai iya jan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daidai. Ya jama'ar Annabi, ina za mu kai kanmu da wannan? Wannan irin cin amana Wahabiya kuke al'umma Annabi. Abin da yake faruwa da wannan daƙiƙin na garinmu kenan, Dr. Jaki. Ba abin da yake yi, ba jan aya daidai, ba jan hadisin manzo Allah daidai, ba jan komai, batawa yake yi. Fakiduni jami'an summa la tanzuruni, haka yake faɗa fa. Summa la tanzuruni namurruha kama ja'at, haka yake faɗa. Namurruha, namurruha, saboda Allah. Wannan irin bala'i ne, ina za ku kai mutane? Kuma mutane da yake kawai an maida mutanen mu ba su da karatu, an maida mutanen mu ba su san me suke yi ba, waɗannan su suke musu fatawa. Ko hidiman wannan abin, halin da ake ciki ƙasan nan na hidiman zanga-zangan nan, ɗazu na fara yin bidiyo, bidiyon ya katse saboda rashin network. Abin da ke ne yake faruwa, wani daƙiƙi a Gombe, daƙiƙi a Gombe da ƙarya kawai, sina'atul kadhib, su propaganda, a yi ƙarya, in an yi ƙarya sai a tura wa mutane a mazaunin ilimi. Ya sake timbi kawai ya hau yana abin da muke tsoro yanzu an ce hannun Faransa ta shigo wannan zanga-zanga. A ina ka gani? Jami'in tsaro ne kai? Hukuma ne kai? Yaushe hukuma ta fito ta sanar a fejinta cewa ta ga Faransa ya shigo? A ina ka samu wannan labarin? Da sunan malinta su yi wa mutane ƙarya, Faransa ta shigo zanga-zanga. Ƙarya na biyu, Libya in ka je kana zaune kafin zanga-zanga a ƙofar gidanka duk wata za a kwankwasa maka ƙofa ka ga buhun shinkafa, buhun madara, buhun siga, buhun hadda buhun abin nan ɗin madara, katan ɗin madara, katan ɗin siga, katan ɗin Lipton. A ina ka gani? A ina? In ka ritsa shi bai san me yake yi ba, ba su san me duniyar su take ciki ba. Wayoyin da suke riƙe da shi kawai dabbobi ne, kamisulul himari ne ya milu asfara, ba sa iya dubawa su ga halin da duniya suke ciki. Ai ga Siriya ma tun da aka fara zanga-zangan nan kaza kaza, baka san meye dalilin rugujewan Siriya ba. Libya, Donald Trump ya fito ya faɗa su suka rusa Libya, suna da personal interest akan Libya. Siriya da Iraki da abin da ya shafi waɗannan ƙasashen da suke kewaye da Isra'ila, ƙasa ɗaya ne Allah ya rufa mata asiri ba ta ruguje ba, Masar. Amma dukkan su targeting ɗin Turawa shine su ga sun karya su, saboda ya zama na Isra'ila ta samu tafawwuk, ta shige kowace ƙasa. Don haka aka haifar musu da wannan bala'in da suke ta babbake ƙasar. Zaton ku zanga-zanga ne ya jawo aka yi wannan abin? Zanga-zanga kawai an fake da ita ne, an fake da ita ne. To a nan an zo za a yi batun zanga-zanga a ƙasar nan, kun zo kuna ta yi wa Annabi ƙarya, Annabi ya an haramta zanga-zanga addinin Musulunci. A ina ka gani? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun.
Zanga-zanga in ta lumana ce, babu fashe-fashe, babu sace-sace, babu taɓa dukiyan wani, ba yi taɓa kayan gwamnati, waye zai hana ka ka fito kai zanga-zanga? Amma zanga-zangan da ta zamanto irin wannan da aka koma fashe-fashe da sace-sace, dama wannan abubuwan gashi ɗazu an yi BBC, a BBC sun yi hira da ɗaya daga cikin, ina tsammanin mataimakin gwamnan Kano ne, ya fito ya yi magana cewa wannan abin da aka gani wasu ne 'yan siyasa suka turo 'yan daba suka yi wannan abin, ba zanga-zangan ba ce ta haifar. To amma ka gani mutane kun fake da wannan, maimakon a'a lokacin da mutane suka fito za su yi wannan abin, in kana da muryar da zaka iya gaya wa gwamnati ta ji koken mutane, ta biya wa mutane buƙata, a gaya wa gwamnati, ba sai an fito an yi zanga-zanga ba. Ba wanda yake goyon bayan zanga-zanga, ana zaman lafiya. Amma ba ku ba wa mutane alternative ba. A abin da ya faru a Libya, abin da ya faru a Syria, to abin da yake faruwa a Zamfara fa bai dame ka ba? Abin da yake faruwa a Sokoto fa, abin da yake faruwa a Katsina, abin da yake faruwa a Niger, abin da yake faruwa a sassa-sassa na Najeriya, wanda mutanen gurin suna nan suna rayuwa fi ma'azak, malam, ya ishu na hayatan jahannamiyya, malam, rayuwa cikin kunci, cikin bala'i, ana yi wa 'ya'yansu fyaɗe, ana mata ana mai da su gwagware. Duka waɗannan abubuwan shi bai dame ku ba, ba kansa kuke magana ba, saboda kawai wani ajandan ku da aka saba kawai shikenan ku fito ku komai sai kun yi abin da za ku biya wasu 'yan siyasa bukatansu. Irin waɗannan su ne za su zamanto malamai a Najeriya. Sai sa bala'in arewacin Najeriya, wallahi ina faɗan wannan, yana cikin waɗannan malaman. Bala'in arewacin Najeriya ba kullum sai an yi ta tsintan mu a baya, ta yadda ko da an samu wasu 'yan siyasan masu kishin yankinsu suna ƙoƙarin su motsa yankin, suna tsoron sharrin baki irin na waɗannan daƙiƙan da aka ɗora su akan mimbari, wasu kuma suka goya musu baya suka cika gemu da sunan malinta. Abin da yake faruwa kenan. Dan ina tabbatar muku akwai 'yan siyasan da billahi allazi la ilaha illa sun fi waɗannan mutanen imani, wallahi. To ƙarshe haka suke, haka manzo Allah ya ba da sifan su. An kawo su cikin mutane su hargitsa wa mutane tunani. Irin waɗannan a ɗebo su a zuba su akan mimbari, ba sa iya jan Qur'ani daidai, ba sa iya jan hadisi daidai. To kashi abin da yake faruwa kenan. Ballantana littafi su ɗauka su karanta. Tazawwaju hannabiyu ukhruju ala lutin innahum inasun. Kadi Qur'ani shi larabcin ba gargaliya ba, ba broken Arabic ba, ka rasa wani irin larabci ne wannan. Daka idan da gaske kuke yi, muna ƙara kira wannan maganan da Malam Sani Umar Rijiyar Lemu kai, to kaga matsalar ga daga yadda ta faru. Tarbiyya daga gida ake fara shi. Muga kun janye hannayen waɗannan yaran naku akan mimbari. Alal aƙalli in an dage sai yayi, to ku zaunar da shi a yi ta mai bita. Daga yau Juma'a yana da sati ɗaya kafin wata Juma'a, ku yi ta mai bitan abin da zai faɗa. A garin hauka ya zo yana kafirta Allah akan mimbari, ku yi ta mai bita. To yanzu wannan yanda yake takarda ce a hannunsa, ka zo ka ce mai yayi huɗu ba irtijalan, ya sako huɗu ba ya saɓe ta da ka, ta ina zai fara? Ta ina zai fara? Duk jakancin Dr. Jaki gwamma gwamma shi akan wannan, gwamma gwamma shi akan wannan. To hadha alladhi yahdus. Da haka mutane ku san waye masu cin amanan ku, ku san waye masu cin amanan ku. An ci amanan addini a ƙasar nan, Wahabiyya maƙiya annabi sun ci amanan addini a ƙasar nan, kuma haka suke har manyan su. Dan yanzu ka ɗauko Kabiru Gombe ka je sha gurin nan, wallahi shi ma irin yanda wannan ya kwaban nan haka zai. Shi ma Qur'anin bai kuɓuta ba, ayar bata kuɓuta ba, larabcin bai kuɓuta ba, hadisin bai kuɓuta, komai bai kuɓuta ba, ga duk suke. Illa man rahima rabbi a cikin su, wa qalilun ma hum. Allah ya gyara mana. Ba muna aibanta kowa ba, aibi yana jikin kowa sai wanda Allah ya kiyaye. Amma dai alal aƙalli za ka faɗi abin da ka fahimta shine daidai, a yi gyara a kai. Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, duk lokacin da muka samu gaba irin wannan, ina isar da saƙo halin da ƙasar nan take ciki, Ubangiji ya ba mu mafita. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu, ya ba su ikon yi mana adalci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya yi mana damuwa a cikin wannan ƙasan, kunci da muke ciki a wannan ƙasan, Allah ya kawo mana yayewa. Yan uwa, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗoki guraren da ake fama da rashin tsaro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu zaman lafiya, albarkan manzo Allah. Mu taimaki junanmu, Mu tallafa wa junanmu duk abin da yake akwai. Ya kamata mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu taimaki junanmu, mu tallafa junanmu. To mu yi wannan abin, mu tabbatar mun yi wannan abin. Yan uwa, makwabci ya taimaka wa makwabcinsa. In kana da shinkafa mudu 5, ka taimaka wa makwabcinka da mudu 1. In kana da ruwan sha, ka taimaka wa makwabcinka. Duk abin da kake da shi ka taimaki na ƙasa da kai, kai ma da haka Allah zai taimake ka. Mu taimaki junanmu, mu taimaki junanmu. Wataƙila Allah in ya ga muna taimakon junanmu ya ji tausayin mu akan halin da muke ciki, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta ƙarshe da muke ƙara faɗa, manufar zanga-zanga da aka ce za a fito a yi ta lumana, an samu wasu marasa kishin ƙasa, marasa tunani, wanda suka yi amfani da wani dama da yake hannunsu sun ɓata zanga-zangar, sun ɓata manufanta. An je ana yi wa mutane sace-sace, ana yi musu fashe-fashe, ana musu barna. Da haka muna roƙon duk wanda Allah ya sa aka taɓa masa dukiyansa, Allah mayar masa da mafi alkhairi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka rasa rayukansu a wannan abu, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawaran mu ta ƙarshe, manufar zanga-zangan yanzu an karya ta. Wasu wanda suke neman su ga sun kashe ku ko sun muku wani illa sun samu dama a hannunsu. Da haka inda hali guraren da ake rikice-rikicen nan a haƙura, kowa ya koma gidansa ya zauna, kowa ya koma gidansa ya zauna. Ka kiyaye ranka, ka kiyaye lafiyanka, ka kiyaye kanka wa 'yan uwanka, domin kar ka sa 'yan uwanka a cikin fitina. Wasu sun ɓata manufan zanga-zanga. A yi haƙuri, a yi ta addu'a. Amma dai muna faɗa cewa gwamnati muna roƙonta ta yi wa talakawanta adalci, ta yi wa talakawanta adalci. Kun san me za ku yi wannan abin ya dakata, kun san me za ku yi mutane su samu sauƙi a rayuwa. Man nan subsidy nan ya damu mutane, ku dawo musu da shi. Wannan magana ta gaskiya kenan. Bodan nan a buɗe wa mutane, dalan nan a karya ta, naira ba ta kai ta riƙe kanta ba, a bari a daina cewa za ta ci gashin kanta. Wannan shine abin da muke roƙo da sauran ma waɗansu abubuwa gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya gyara mana ƙasanmu, Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.